Hadisi al-maqbul ba, hadisi karɓaɓɓe, wannan shi ake cewa hadisi mai rauni. To shi kuma raunin mataki mataki ne. Akwai mai rauni rauninsa kaɗan, ba mai tsanani ba. Akwai mai rauni rauni mai tsanani, akwai kuma wanda ƙirƙirarre ne ma na ƙarya ne. Saboda kaga shi kansa rauni ɗin hawa hawa ne, kamar da inganci wato tabbataccen hadisi yake hawa hawa, to haka nan shi ma mai rauni hawa hawa ne. Akwai wanda za a ce za'ifun ne, wato mai rauni ne kawai, wato rauninsa ba ya da tsanani, kamar a ce a cikin salsalar sanadinsa akwai wani mai ruwaya wanda yake da ɗan raunin hadda, yana da hadda amma kuma ba ta da ƙarfi sosai. To aka same shi a cikin sanadi za a raunana hadisi, sai in an samu wasu alamomi da suke nuna cewa a nan ya haddace. Don ba wai duka mai raunin hadda ba ne yake zama bai haddace ba, yana da raunin hadda amma kuma akwai abubuwan da yake iya haddace su kuma ya haddace su. To in aka samu alama da take nuna ya haddace, karɓaɓɓe ne. In ba a samu wata alama da take nuna cewa ya haddace ba, to sai a ce wannan hadisin sa mai rauni ne. Ko aka samu inqita, wato gap, aka samu wani gibi tsakanin mai ruwaya da malaminsa, kamar ya zanto ya ruwaito abin da ya ruwaito hadisin da bai ji ba daga wasu ya ji, amma bai faɗi waye gurin waye ji ba, ya cire mana wanda yake wasiɗa na tsaka-tsaki shi da wanda yake jingina wa hadisin. To shi ma wannan ana kiransa mai rauni, sai dai ba rauninsa mai tsanani ba ne. Akwai kuma wanda a cikinsa akwai wanda wato raunin haddasa ta yi tsanani, wato za ka iya cewa 60 to 70% haddasa mai rauni ce. To wannan hadisinsa mai rauni ne ƙwarai da gaske. Ko kuma a cikinsa akwai wanda ake tuhuma da ƙarya, ba a same shi ya taɓa yi wa annabi ƙarya ba, amma kuma an same shi a cikin maganganunsa haka da tsakaninsa da mutane yakan yi ƙarya. To hadisinsa mai rauni ne ƙwarai da gaske. Ko kuma a samu a cikin sanadinsa akwai wanda yake maƙaryaci ne. In an ce maƙaryaci, malaman hadisi suka ce maƙaryaci suna nufin wanda yake wa annabi ƙarya. An same shi koda sau ɗaya ya faɗi wata magana ya jingina wa annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma sai aka samu annabi sallallahu alaihi wasallam bai wato ƙarya yi masa. To wannan hadisansa gaba ɗaya ana kiransa hadisan ƙarya. Da hadisin da zai zo ta hanyarsa to hadisi ne mawdu'i, hadisi ne makzub, ba a karɓar hadisinsa kwata-kwata. To kaga shi kansa raunin hawa-hawa ne. To malamai sun yi magana akan hadisi mai rauni, wato wanda rauninsa, wato mai rauni za a aiki da shi ko ba za a aiki da shi ba. Da yawa, mafi yawa magabata cikin malaman hadisi sun suke cewa ba a aiki da hadisi mai rauni, saboda hadisi mai rauni yana nan a cikin da'irar kokonto, ba a tabbatar da annabi ya faɗi shi ba. To kaga ba a gina wani abu na ibada sabo akan abin da yake ba a tabbatar da shi a shari'ance ba, kuma ba a jingina wa wani abin da ake kokonto mai jirin jayi a kansa, alzannul ghalib ko azzannul marjuh, ba a jingina shi ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ba a kuma gina wani abu na shari'a a kansa. To sukan ce ba a aiki da hadisi za'ifi, kuma sukan ce hadisai sahihai waɗanda suka zo daga annabi sallallahu alaihi wasallam, ko hadisai waɗanda suke mataki na biyu na inganci, su ne al-hadithul hasana, hadisi hasan, kyawawan hadisai suna nan da yawa birjik, wanda da wahala a ce ga wani musulmi dukkan hadisi sahihi ya aiki da shi, ko dukkan hadisi tabbatacce ya aiki da shi. Saboda akwai wadatattun hadisan da ba sai an je ana kalato masu rauni ba. Yau da a ce kai ka gama aiki da hadisai sahihai da tabbatattu da kyawawa duka, yanzu kana neman ƙari akan aikinka, sai ka ce to bari ka fara da za'ifai, sai ce to shikenan tunda ka gama da sai, amma waye shi wannan? Babu shi. Saboda suna cewa sahihai da tabbatattu sun wadatar, baka buƙatar ga masu kyau da baka gama da su ba kuma ka tafi kana neman mai rauni. Duk abin da zaka yi na umarni ko hani ko kwadaitarwa ko jan hankali, hadisai tabbatattu suna nan sun isa duk ayi wannan. Haka me yasa sai an koma ga masu rauni? Na haka sukan ce fil hadisi sahihi guniya ko fil hadisi thabiti guniya, tabbataccen hadisi ya wadatar, ya isa. Akwai waɗanda suka ce za a yi aiki da shi, wannan su ne wasu daga cikin 'yan baya-baya mutaakhirun da suka zo suka ce za a yi aiki da shi a fi fada'ilil a'mal, wato in abu ya zanto ba farilla ba ne, ba hukunci halal da haram ba ne, to ana iya amfani da shi wajen abin da yake mustahabbi ne don a kwadaitar, Wato abin da za a kwadaitar da mutum ya yi shi ko a kwadaitar da ko a tsoratar da shi ya guje shi, ana iya ruwaya hadisi mai rauni. To wasu kuma da suka faɗi wannan magana suka ce amma da sharuɗa, suka ginda sharuɗa, ka ce na farko kada rauninsa ya tsananta, tunda mun ce raunin hawa-hawa ne, ya zama na rauninsa ba mai tsanani ba ne. Sanar sharaɗinsa na biyu suka ce ya zanto abin da za a yi aiki da shi daman can ya tabbata, wato ya zanto yana tare da wani asali sabitun sahih. Kamar misali hadisi ya zo yana kwaɗaitar da kai falalar sallar walaha, kaga daman akwai hadisi sahiha akan sallar walaha, sai wani hadisi ya zo ya kwaɗaitar da kai cewa ku riƙa sallar walaha, sai ce to dama wannan hadisin yana kwaɗaitarwa ne, don haka ba laifi a ruwaice shi, don abin da dama yake kwaɗaitarwa akan sa abu ne mai kyau. Kamar ya samu hadisi sahihi, abin hadisi mai rauni da yake kwaɗaitarwa akan yawaita addu'a ko yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce to wannan hadisai suna yana iya ruwaitar su saboda suna kwadaitar da wani abin da daman can akwai shi. Wa shi ne suke cewa an yandarija tahta aslin sahih ko aslin ma'mulin bihi, aslin sahihi ma'mulin bihi. Sannan suka ce sharaɗi na biyu ya zanto kada shi mai aiki da shi din ya ɗauka cewa Annabi ya faɗa, tunda hadisi ne da ba a ta da tabbaci, azzannul marjuh, zanni ne wanda yake mafi ƙarancin, wato wanda yake mai rauni, zato ne mai rauni. To bai kamata ka jingina abin da ya tabbata da zato mai rauni ba, ba zato kakkarfa ba, zato ne mai rauni. To bai kamata ka jingina Annabi ka ce qala Rasulullah ko fa'ala Rasulullah ba. Shi yasa suka ce sai dai ka ce an ruwaito ko ya zo a hadisi, ba tare da ka ce Annabi ya ce ba ko Annabi ya yi. In ka faɗa haka to ka jingina masa abin da yake ya tabbata da zato mai rauni. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsoratarwa akan haka. Duk wanda ya jingina ma abin da ban faɗa ba ya nemi masaukinta a wuta. Man qala alayya ma lam aqul falyatabawwa maqadahu minan nar. To gudun mutum ya je ya faɗa cikin wannan hadisin, sai to kada ya jingina wa Annabi maganar ko ya jingina wa Annabi aikin. To suka sa wannan sharaɗin. Sannan suka ce daga cikin sharaɗin kuma Allah ya shahira al'amala bihi, kada ya riƙa nuna wa mutane ku zo ku yi aiki da hadisi nan, ko yana yayata shi, domin yayata shi din za ta sa wasu kuma su ɗauka tabbatacce ne. To kaga sai suka sa wasu sharuɗa masu tsauri wanda ka haƙura da shi ɗin ma shi ya fi alheri, domin ka ce hadisin ya zama ba mai rauni sosai ba, kaga yana buƙatar duk wani hadisi da aka ce maka mai rauni ne sai ka bincike wani irin rauni ne. Wannan kaga yana da alaƙa da malaman da suka san ya za su yi bincike, kai tun daga nan an fitar da kai. Tunda duk an ce hadisi mai rauni, tana yiwa mai rauni ne sosai, tana yiwa ma ya zanto makzub ne. Saka kana buƙatar sai ka bincike, wanda kuma ba kowa yake da wannan ilimin ba. Na biyu kuma aka ce ya zanto ya shiga ƙarƙashin asalin ma'mulin bihi, abinda ya zo da shi daman wani abu ne tabbatacce, kai ya zo da wani abu wanda babu shi a shari'a. Hadisi za'ifi ya zo da faɗar wata sallah, wata nafila da wata kaifiyar yinta da ba a san da ita a shari'a ba, a ce za ka karanta kaza adadi kaza, za ka yi raka'a adadi kaza, za ka yi karatu kaza iri kaza. Wannan in shari'a ba ta zo da wannan kaifiyar ba, hadisi mai rauni ya zo da shi ba aiki da shi a nan, don ya zo da wani abin da ba shi da asal, ba shi da wani abu da ya tabbatar da shi. To kaga in abin ya zanto daman akwai shi a shari'ance, haka babu kuma maganar hadisi da'ifi ya zo ya yi aiki, tun da dama akwai abin sallar walaha dama akwai ta, akwai hadisan da suka kwaɗaita a kanta. Ƙarya misali, wani hadisi ya zo yana gargaɗi akan ƙarya, daman ƙarya wani abu ne da hadisai da yawa suka sahihai suka yi hani a kanta. Haka baya buƙatar ma sai an kawo mai rauni, akwai sahihai duk da za su yi gargaɗi akan wannan da sauran abubuwa da hadisai sahihai da suka zo da su. Sannan an ce kada ka ji cewa Annabi ya faɗa. To kaga kana aikin da kake ganin an hana ka ka ji cewa Annabi ne yayi ko ya ce ayi, kaga baya da wani amfani a rayuwarka. Sannan aka ce kakka yi shi gaban jama'a, ka ɓoye shi, kaga mai amfanin kana yin abu kana ɓoyewa. Saka magana mafi inganci shine hadisai tabbatattu na Annabi sallallahu alaihi wasallam suna nan dubunnai ne, ba ma ɗaruruwa ba, wanda sun wadaci duka wani wanda yake so ya yi addini ya bauta wa Allah cikin tsafta, sun wadace shi. Baya buƙatar sai ya ta nemo ruwa na hadisai da hujjar cewa yana aiki da hadisi. Abin Muslim a cikin muƙaddimar littafinsa Sahihu Muslim ya yi magana doguwa, yake cewa wanda masu ke ruwaito hadisai masu rauni ba sa bayani suna cin amanar al'umma.
Suna cin amanar al'ummar musulmi.
To sai wannan yake cewa, shin ya halatta mutum ya sayi gurin da za a yi masa kabari tun yana raye kafin ya rasu?
To shi musulmi yakan buƙaci a binne shi ne a inda zai samu addu'a ta musulmi, da kuma ana samun addu'a ta musulmi idan aka binne mutum a inda musulmi ake binne su, shine makabarta, shine nan ake zuwa a ziyarta abin. Amma aka binne shi a gidansa, kaga daga shi sai danginsa sai yan uwansa, ya haramta wa kansa wannan addu'ar da zai samu ta rububi, wanda dukkan wani wanda ya je makabarta yakan yi wa musulmin da ya samu a kwance. Ba laifi ba ne don mutum ya nuna ga inda za a binne shi, ba laifi ba ne. Amma abin da muka sani a shar'ance, Allah subhanahu wa ta'ala, ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Babu wani rai da ya san me zai samu gobe, haka nan ba ran da ya san ina ma zai mutu. Tana yiwa duk ya ta mata tanadin inda Allah ya karɓi ransa a wani gucan, tana yiwa ma ya yi mutuwar da za a nemi gawarsa ma a rasa, ya nutse a wuta ko ya faɗa wani gurin da baya da za a iya nemo shi. So dan adam duk ba shi da wannan a hannunsa. Ita mutuwa wani abu ne da baka san ina za ta abin ɗinka ba. Amma dan an binne shi a wani guri da ya ce a binne shi a nan, wannan ba wai an yi sabo ba ne ko an saba wa Allah, ba komai a ciki, amma dai ba haka ya dace mutum ya yi wa kansa ba. Na'am.
To shi kuma ne yake cewa, shin ya halatta idan a kafiri ya mutu musulmi ya ji daɗi, ko kuma ya fatan ma kafirin ya mutu?
Shi musulmi abin da ya kamata ya yi fata shine kafiri ya musulunta, ba ya mutu ba. In ya zanto kafiri ne yake cutar da musulmi, yake cutar da su, to mutuwarsa wannan hutu ne ga al'umma. To wannan sai ka ji daɗin mutuwarsa. Ba kafiri ba, ko ma musulmi ne, in ya zama yana cutar da al'umma, ana shiga wani hali saboda shi, to ran da ya mutu sai ka ji daɗi. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wata gawa mustarihun ne wa mustarahun min, da wanda yake gawa ce ta wanda ya huta da kuma wanda aka huta da shi. Gawar musulmi da ya mutu akan kyakkyawan aiki, wannan kaga ya huta, ya huta da kujuba kujubar duniya da wahalhalunta da baƙaƙen cikinta, ya koma inda zai samu ni'ima ta Ubangiji ta har abada, ya bar darul fana ila darul baqa. Kaga wannan mustarihun ne, wanda ya huta ne, da ya ce mustarahun, sai kuma wanda mustarahun min, wanda shi kuma an huta da shi. Wato idan ya mutu musulmi za su huta da sharrinsa. To sawa'un musulmi ne ko kafiri, inda ya zanto macuci ne. In kuma kafiri ne wanda ba macuci ba, wanda kake zaune da shi lafiya, wannan ba laifi don ka tausaya wa na jikinsa wanda suke amfanuwa da shi. Ba wani abu ne za ka yi farin ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam an zo an nemi izinin sa ya ba da izini a halaka kafiran da kafiran Makka lokacin suka dame. Allah ce a'a, ta yiwu ta hanyar su a samu waɗanda za su yi imani da Allah cikin zurriyarsu. Kuma haka ne, ya zanto manya-manyan kafirai da suka addabi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zanto cikin 'ya'yansu kuma aka samu manya-manyan gwaraza zarata waɗanda suka taimaka addinin musulunci, irin su Khalid ibn al-Walid, babansa al-Walid ibn al-Mughira yana da cikin manya-manyan kafirai, irin su Safwan ibn Umayya ibn Khalaf, Umayya ibn Khalaf yana cikin manya-manyan kafirai, irin su Ikrima ibn Abi Jahal. Abu Jahal kowa ya san shi, yana da cikin manyan kafirai da suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sharri iri-iri. Amma ɗansa ya zawo ya zama ɗaya daga cikin zaratan mayaka na musulmi bayan ya musulunta. Sauraka tana yi wa kafiri ne kuma daga baya Allah ya fitar da wanda zai zama mutumin kirki a tsatsansa. Haka ba magana kai farin ciki dan kawai kafiri ya mutu, sai idan ya zanto mai cutarwa ne. To kuma wannan ba wai kafiri ba, kowa ma in ya zanto mai cutarwa ne, ko musulmi ne dan uwanka ya zama mai cuci ne, an yi an yi an kasa dawo da shi kan hanya, aka ce yau babu shi, to zaka ji daɗi.
To sai wannan shi kuma yake cewa waɗanda suke kyautata ayyuka ko maganganun su kaɗai domin saboda su samu masu yaban su bayan mutuwarsu, shin hakan da suka yi zai amfani su wurin Allah?
Duk mutumin da zai kyautata dan Allah, Sannan kuma akwai wani abin da zai biyo bayan wannan kyautatawar, shine ya samu kyakkyawan ambato. Wannan ba laifi ba ne. Annabi Ibrahim alayhi salam cikin addu'a sai na ce waj'al li lisana sidqin fil akhirin, ya Ubangiji ka sanya min kyakkyawan ambato ga 'yan baya. Ya roki Allah subhanahu wataala ya sa shi cikin wanda 'yan baya za su riƙa masa kyakkyawan ambato. Haka ba laifi ba ne dan ya kyautata dan Allah kuma yana fatan ya zanto ya samu kyakkyawan ambato a bayansa, ba laifi ba ne. Amma idan yana yin abu ne kawai dan mutane, dan su gani su yaba, ba Allah a zuciyarsa, wannan shine riya, shi yake cewa riya ta ce take rushe aiki. Amma mutum ya yi dan kyakkyawan baya, dan ya bar kyakkyawan baya, wannan babu laifi. Annabi Ibrahim shine sayyidul hunafa, yana da cikin abul anbiya, yana cikin waɗanda suka tsaya kan tauhidi totar, amma shi da kansa yana addu'a cewa waj'al li lisana sidqin fil akhirin, ka bani kyakkyawan ambato a gurin yan baya. Na'am.
To ne ke yana son ƙarin bayani akan hadisin da ke cewa man kana sahlan hayyinan layyinan haramahu Allahu ala nari.
Na'am, wani hadisi ne a tabbatacce, hadisin Abu Huraira, yana cikin Sunan Abi Dawud. Da sallallahu alaihi wasallam man kana layyinan sahlan haramahu Allahu ala nar. Wanda duk ya kasance mumini ne mai sauƙin kai, mai sauƙin mu'amala, to wannan Allah subhanahu wataala zai haramta shi, zai haramta wa wuta ta ci shi. Yana cikin hadisai waɗanda suke kwaɗaitarwa ga mumini bayan imani da Allah da manzansa da sauran shika-shikan imani, ya zama mutum ne mai sauƙin kai, ya zama mutum ne mai sauƙin mu'amala, ya zama mutum ne mai sassautawa cikin lamuransa, ba mai tsanantawa ba. In yayi haka to shi kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai masa tagomashi da aljanna, ya haramta wa wuta cin namansa. Na'am.
To sai wannan shi kuma yake cewa malam, menene hukuncin wanda aka bashi jinginar gona ya noma, amma tun a farko ya gaya wa mai gonar cewa zai noma, shin hakan ya halatta?
A'a, idan zai ba da bashi a bashi jingina amma ya sa sharaɗin cewa zai noma gonar, ya zama riba. Shi bashi kana bayarwa ba tare da ka sa sharaɗi ba, ba tare da ka sa wani sharaɗi na wani amfani da za ka samu akan wannan bashin da ka bayar ba. Duk sanda ka yi haka to ka shigo da riba. Dai in shi mai gonar bayan ya ba ka da jingina sai ya ce to ba laifi, ba laifi ka noma, na yarje maka, to wannan kaga kayansa ne yarje maka. Wannan saɓanin ciniki, kana iya yin ciniki da mutum ka sharɗanta wani abu kafin abin ya je hannun mai shi, wannan ciniki daban. Ina iya sayar maka da mota ta a hanya in ce amma da sharaɗin za ka ƙarasa da ni gida, wannan babu laifi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sayi Jamalu Jabir, raƙumin Jabir ibn Abdullah, amma ya sharɗanta cewa zan hau abin ya amma ya sharɗanta masa cewa shi Jabir ya sharɗanta cewa zai hau raƙumin har sai an je gida. Annabi ya yadda. Saboda haka ya hau raƙuminsa har zuwa gida, sannan daga baya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma Annabi ya bar masa kuɗin. So wannan a ciniki babu laifi, amma a bashi, shi bashi ba a son ka kawo wata manfa'a da kake so ka mora a cikin bashin. Kullu qardin jarra manfa'a fa huwa riban. Duk cinikin da zaka yi jawo maka wani amfani, bashin da zaka bari jawo maka wani amfani, don wannan amfanin ka ba da bashin, to wannan amfanin ya zama riba. Amma idan mai abin ne ya ga dama bayan ya baka sai ya ce to amma wannan nan ina ga kama yi noma a ciki, shikenan ba laifi ka noma.
To ne zai zama daidai da wannan mai tambayar shi kuma da yake cewa wani ƙauye ne a jihar Kano suna ba da jinginar gona, kuma idan suka ba da jinginar al'ada ne a wurinsu da za su bar ba, wato za su bar mutum ya noma din, kuma sun san yana nomawa amma ba sa yin magana. Shi ne ke cewa to mutum zai ta nomawa har sai sun biya shi kuɗinsa sannan ya daina wannan noman. Sai yake cewa to menene hukuncin wannan a shari'a? Zai zama daidai da wacce amsar?
Na'am, daidai ne. Wato sun gina mu'amalar su ne akan ita wannan ribar, har ta zama al'ada ce, kowa ya tashi ya san kawai in ya ci bashi ya ba da gonarsa kawai mai bashin nan fa noma ta zai ba ya da iko ya ce shi ba zai, saboda ya san kowa haka yake yi. In ka ki ba da bashin ba za, in ka ki yadda a noma ba za a baka bashin ba.
Inda a ce in ka ƙi yadda za a baka bashin, kaga ya nuna ba wannan, amma an mai da shi haka saboda mutane sun ƙi sun so, kamar bashin banki ne. Duk wani bayan da ya ci bashin banki ya san sai ya ƙara wani abu, shikenan sai a ce dama haka suke, mutane sun san ana ƙara. Kasancewar mutane sun yi tawadu'i, sun haɗa kai, sun abinda aka san shi a al'ada kamar an sharɗanta shi ne. To wannan sharaɗin shine ba a so, shine ya zama laifi. Saboda ko da haka garin yake, to kuskure suke yi, ba daidai ba ne ba a karantar da su su sani. Ya kamata duk wanda zai karɓi, zai ba da bashi, a bashi jingina, to kada ya yarda ya amfani da jinginan nan sai ya nemi izinin mai jinginar, shi ma kuma ba kafin ya bashi bashin ba. In ya zan kafin ya bashi bashin ne ya nemi izinin, to kaga ya zama sharaɗi. Amma in bayan ya gama bashi bashin ya karɓa, ya ce to, sai kuma ya ce to na iya nomawa, ka yarje mun, ya ce ya yarje musu, wannan kuma wani abu ne daga baya. Na'am.
To wannan shi kuma ya ce shi ne ba da aron ko kuma rancen buhun wake ɗaya domin yin noman rani. To sai ya ce idan wanda ya karɓa ɗin ya ce idan zai dawo masa da shi kuɗin zai bashi ko kuma zai siya masa buhun wake ne. To sai yake cewa malam ya halatta ya karɓi kuɗin ba sai ya siya masa waken ba idan zai dawo masa da bashin?
Salaf ne wannan. Salaf akan yi salaf, wato mutum ya ba da amfanin gonarsa kamar buhu ɗaya ko buhu biyu ko buhu uku akan in an noma za a dawo masa da shi. To abin da ya bayar shi za a dawo masa da shi, ba kuɗi ba. Abin da ya bayar sai in aka dawo masa da shi kuma yana dama ya je ya sayar. Shi yasa ba a lura, ba a duba kima. In ka ce za ka duba kima, tana yiwuwa sanda ya bayar da kuɗi abin yana da tsada, da ya zo zai karɓa kuma sai abin ya abin kaga sai ya zo ce to ai shi buhu sanda ya ba da kuɗin wannan buhun yanzu sai buhu biyu bani rancen, ka zo mu yi cinikin buhu kaza a cikin abin da zan, buhu 10 daga cikin abin da zan noma, mu yi cinikin su, zan noma shinkafa, mu yi cinikin buhu 10, su cinikin buhu shinkafa 10 da dai suka yi akan buhu duk buhu kaza, ya karɓi wannan kuɗi. To in ya gama noman buhun shinkafa zai bashi, ba tare da la'akari da cewa ko da can sanda aka yi cinikin kuɗinsa ya tashi ba ko ya yi ƙasa, ba da la'akari ba. Hakanan in abin ya karɓa shi zai mayar masa da shi ba tare da la'akari da kimarsa ba. In ya karɓa, in ya so shi kuma yana iya sayarwa duk yadda ta kama nashi ne.
To shi kuma da yake ce malam me ya kamata yi a wani lokaci baya can ya kasance mai yawan karatun Qur'ani da zikiri da nafiloli dare da rana, ya ce amma a halin yanzu hakan ya gagare shi, shine yake cewa yana buƙatar shawara da kuma addu'a.
To lalle in kaga haka akwai wani abu, ruwa ba tsami banza. Dole akwai wani abu da ya jawo masa haka, ko ya shagala da wasu ayyuka wanda ba masu kyau ba suka ja hankalinsa har suka canza masa tunaninsa. Allah ya ce wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Shi laifi haifar da laifi yake, kuma zuciya kullum za ta riƙa kekashewa, za ta bushewa har ta bushe ƙayau. Sauraka in ka ga haka to wani mataki ne na abubuwan da yake marasa kyau suke ta rubanya, suke ta rubanya. Yadda muka sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa zuciya in mutum ya laifi za a yi mata ɗigo baki, in ya sake a yi mata, in ya yi tuba a shafe, in ya sake a yi ɗigo, to za a yi ta wannan ɗigon har ta zo ta rufe gaba ɗaya ruf. Shi da abin da Allah ce kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun, wannan shine arran. A ce abin da suke aikata ya lulluɓe zuciyarsu. So haka in ka ga haka akwai wani abin da a rayuwarsa ya ɗauka wani salo wanda ba mai kyau ba, yana abin shaidan kuma yana ta amfani da wannan, yana ta jan shi zuwa ga sabawa ubangijinsa har aka kai ma ya samu kansa cikin irin wannan.
Ya shaidan ya yi nasara akan zuciyarsa, ya rufe masa zuciyarsa. Wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba hawa wa kana amruhu furuta. Shi kada ka bi wanda muka gafalar da zuciyarsa baya ambatan mu, zuciyarsa ta zanto ta gafala, babu ambatan Allah a cikinta. Wattaba hawa, ya bi can zuciyarsa. Allah ce al'amarinsa duk ya sakwarkwace. Saboda ka tuba zuwa ga Allah za ka yi, ka sake duba tsarin rayuwarka, ka sake duba yadda wasu abubuwa da da ba ka yi yanzu ka dawo kana yi, wanda ba daidai ba ka daina. To aka yi sa'a sai kaga kuma zuciyar tana samun haske har ka dawo yadda kake.
To ne take cewa malam ta haihu ne har ta yi wata 2 jini bai tsaya mata ba, shine take cewa shin malam za ta iya yin tsarki ta fara sallah?
Na'am, mafagana mafi inganci wanda ta tabbata a hadisin Ummu Salama, da shine hadisin da ya zo da adadin yawancin kwanakin mai jinin biki. Baya ga shi ba wani hadisi da ya tabbata, shine cewa mai jinin biki za ta zauna kwana 40. Kwana 40 wanda shine abin da ya tabbata a hadisin Ummu Salama, shine aksar abin da sabanin abin da yake cikin Malikiya na kwana 60. Kwana 40 shine sunna ta zo da shi, hadisi kuma ya tabbata da shi. Saboda za ta zauna kwana 60. Wanda shine ra'ayin Hanabila, shine ra'ayin Ahnaf, shine ra'ayin mazhabar Hanifa, Abu Hanifa. Za ta zauna kwana 60, kwana 40. In bayan kwana 40 bai ɗauke ba, za ta yi wanka ta ci gaba da ibada. Wannan jinin jini ne na larura, inda ba lokacin al'adarta ba ne kuma ta ga jinin al'adarta, to kuma sai zanto jini na al'ada.
To masu kallon mu, kuna tare da shirin Fatuwar Rahma ne daga nan gidan talabijin na Rahma. Kuma muna tare da shi malaminmu Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Umar Jalimo, babban malami a tsangarar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kinan Kano, wanda ke samun dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa. Za mu ɗora a cikin shirin namu nan gaba kaɗan, ku dakace mu. Mu da dawa ta cikin shirin namu na Fatuwar Rahma, inda muke tare da shi malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Jalemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda a kodayaushe yake samun dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa. Kuma dai kuna damar aiko da naku sakonnin tambayoyin ta cikin wannan shiri kamar yadda hanyoyin suke bayyana akan akwatunan talabijin ɗinku. To malam, tambayar mu ta gaba ta zo daga wanda yake cewa malam, suna ganin abubuwa iri-iri a asibiti, wani lokaci likitoci ko kuma ma'aikatan jinya sukan yi sanadin rasuwar marasa lafiya ko kuma marasa lafiyar su jikkata saboda rashin sanin aiki ko kuma ganganci ko rashin dai kayan aiki. To shine yake cewa malam, me hukuncin su? Shin wannan za a ɗaukan sa hukunci ɗaya da wanda ya kisa ba da ganganci ba, ko kuwa kamar yadda wani suke faɗa cewar suna ƙoƙarin ceto rai ne don haka ba su da wani laifi?
To a cikin tambayar ka ce ganganci, ka kuma ce kuma ba da kisan kuskure. Akwai bambanci tsakanin ganganci da rashin kula da kuma kuskure. A mutumin da ya san harkar lafiya, ko likita ne ko ma'aikacin jinya ne, ya san aikinsa, sai aka samu kuskure a cikin aikinsa, tunda ɗan adam ne dole zai iya kuskure wata rana. To wannan ba a cewa sai ya abin nan ya biya diya, duk da cewa in yana da hannu a cikin kuskuren zai yi kafara. Har ya zama sanadiyar kuskurensa mutum ya rasu, zai yi kafara. Zai kafara, ba a cewa ya kisan ganganci, zai yi kafara. Idan ya zanto da rashin sani, wato bai san aikin ba, kamar yadda wasu ƙananan ma'aikatan jinya sukan yi wani lokaci ba su san aikin ba, su zo su ba wa mutum abin da ba likita ne ce su ba shi ba na magani, kuma sai ya rasu. To wani ana cewa ma sai sun biya, akwai zaman, saboda duk wanda ya yi aikin likitanci ba tare da ya abin da ba, ko ya ji wa mutum ya rasa wata gaba tashi ko ya rasa ransa, to sai ya ma biya.
Ba magana ce ta yi kafara kawai ba, saboda akwai ganganci a ciki, akwai wani abu na ganganci saboda ya abin da ba da ilimi ya yi shi ba. Amma abin da ya zanto da ilimi mutum ya yi shi kuma haka ake yi in ya zo da ajali, wannan ba a cewa ya yi shi da ganganci, ko da kuwa an samu wani kuskure, kuskuren zai ɗauke shi ta fuskar ya yi kafara. Kuma in akwai diya ba wai shi zai biya ba, sai dai waɗanda kamar gwamnati ta sa shi ita za ta biya wannan diya. Amma dai shi zai yi kafara ta kuskure, sai da cewa ya yi kuskure a cikin aikinsa har an yi sanadiyar rashin rai. Amma in ya zanto da ganganci ya yi, ya san abin nan ba haka ya dace ya yi ba, ya ce bari ya gwada, to wannan zai biya.
To sai wannan yake cewa shi kuma abincin da ake baiwa 'yan makaranta ko ake raba musu, yake cewa shi idan malami ya ci yana daga cikin shubha.
Wannan ba abu komai, al'ada ta gudana, duk wanda yake dafa abinci zai ɗanɗana, zai ɗan ci ba, amma ya iba ya kai gidansa, ya kai wa 'ya'yansa, ya kai wa iyalinsa, wannan shine bai halatta ba. Amma kamar malami da yake koyar da ɗalibansa, aka kawo ɗaliban abinci, shi ma ya zauna aka ci da shi, wannan bisa ga urfi abu ne da ake ta samu a kansa, ake kau da kai, ba a ɗaukan shi cewa laifi ne. Dan mutum ya shigo ya kawo ɗalibai abinci, malamin su ya zauna yana ci, ba cewa ya kake ci masa abinci, shi ne malamin su. Amma ya zanto malamin zai zo da kula, ya cika kular sai ya je ya kai wa matarsa ko 'ya'yansa suna can gida, to wannan shine in ya haka ya ebi abin da ba haƙƙinsa ba.
To wannan ita kuma malam daga Saudiya ta aiko wannan tambaya, take cewa menene hukuncin iyaye su tura 'ya'yansu can garin Makka ɗin domin neman kuɗi? Take cewa malam, ita yanzu haka tana son ta dawo gida, amma kuma mahaifiyarta ta ƙi yadda da ta dawo ɗin. Ta ce ba ta samun lokaci na kanta sai neman kuɗi, kuma kullum tana yin bauta ne, kuma ita tana so ta dawo gida domin ita ma ta shiga makarantar Islamiyya ta kuma samu miji ta yi aure, amma kuma abin ya gagara. Ta ce yanzu shekarar ta 21 kuma ta je ne tun tana shekara 15. Take cewa malam, za ta iya dawowa ko da ba da yardar mahaifiyarta ba, domin ita gaskiya tana buƙatar dawowa gida?
Ƙwarai kuwa za ta iya dawowa, ba ta jiran sai mahaifiyarta ta yadda. Baya halatta ga iyaye, uwa ko uwa ko duka biyun, sai abin da zai cutar da ɗansu. Baya halatta cutar da wani, haramun ne, sawa'un kana da dangantaka da shi ko baka da dangantaka da shi, uba ne ko ɗa ne, ya yi abin da zai cutar da ɗaya, wannan baya halatta a shari'ance. Uwa ta kai 'yarta aikatau a wata ƙasa can tana shan wahala, ta hana ta neman ilimi da zai amfane ta na duniya da lahira, ta hana ta yin aure don saboda tara mata kuɗi, wani haramun ne. Saboda haka biyayya a nan ba ta halatta ba. Ita ma kanta ta zauna tana yi wa uwarta biyayya akan wannan, ta zauna ba ilimi, ba ta san komai ba, ta zauna ba aure, tare da cewa tana da buƙatarsa, wanda hakan zai iya jefa ta cikin wani hali, wani haramun ne ta yi wannan biyayyar. Saboda haka wajibi ne ma, wajibi dole ma ta yanke wannan biyayyar, ta dawo ta nemi ilimi mai amfani, ta yi aure, ta zauna gidan mijinta. Kuma baya halatta iyaye su yi wannan. Duk wanda ya san irin wahalhalun da suke cikin irin waɗannan ayyuka da 'ya'ya mata ake kai su wasu ƙasashe, ake ba da su aiki gidan wasu wanda ba su ɗauke su ma mutane cikakku ba, ballantana har su ba su daraja, har su girmama su, har su suna ɗaukan su wasu bayi ne. Yadda ka san bauta irin ta da da mutum yana yi maka, kana dukansa, kana zaginsa, kana kyararsa, to haka suka ɗauke su. Kuma abin da za a samu ka ɗauka wani abu ne da zai cire mutum daga sahun talauci. Za a yi shekara da shekaru cikin wulaƙanci da ƙasƙanci da faɗawa cikin fushin Allah, kuma ba abin da za a samu. Ba zai ɗauke mutum talauci ba, ba zai fidda shi daga wahala ba. Ƙarshe rayuwar mutum duk ta ƙare a haka. Saboda haka ita abin da wannan uwa ta yi da ɗaukar ‘yarta tun tana ƙarama ta jefa ta cikin wannan rikita-rikita, ta jefa ta cikin wannan kwamacala, ba ƙaramin laifi ta yi wa Allah ba. Kuma duk masu yin wannan su san cewa laifi suke yi. Dole zai ɗauki yarinya ya je kai ta wata ƙasa, ya je danƙa ta gun wasu don kawai tana aikata ana ba ta kuɗi, wannan laifi ne. Kuma a dokar ƙasa ma wannan laifi ne shi kansa.
Abin nan trafficking ne na ɗan adam wanda an san cewa doka tana hukunta masu yinsa. Ɗauki ɗan adam a kai shi wata ƙasa, a sa shi wani aiki da ba shi ya zaɓa ba, kawai haka zai tsunduma cikinsa. Wasu ma rayuwarsu ta lalace a haka, suka faɗa wani mugun hannu, ƙarshe a lalata, musamman 'ya'ya mata. Labarukan da kake ji ba su da daɗi. To duk wanda ya yi sanadiyyar faruwar irin wannan, babu shakka yana da laifi babba a wurin Allah. Saboda haka tunda har kin farga cewa kina cikin wani mawuyacin hali, to ki san yadda kika zame, kika gudu, kika zo kika samu dangin mahaifinki, dangin mahaifiyarki, ki zauna a wajensu har ki samu miji, ki yi karatu wanda zai amfane ki, ki samu miji ki aure.
To sai wannan shi kuma yake cewa menene hukuncin matar da ta tafi ƙasar Saudiya din har ta kai shekara 4 zuwa 5 bata dawo ba, alhalin kuma tana da aure?
To wannan mijin shine wani wanda bai san mutuncin aure ba. Mutum da matarsa ta aure kuma ta tafi aiki wata ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mace ta fita ta yi tafiyar kwana 3 ba tare da maharami ba. To wannan shi ya barta ma ta tafi, ma ta je ta samu wani guri can ta zauna. Akwai waɗanda suke yin aure kan aure, akwai wanda suna da aure za su tafi irin wannan ƙasashen, kuma can ta samu wani balarabe, wani watsatse, yana da iyalinsa amma a sirri sai je aure ta da sunan aure. Wasu har haihuwa suke yi. Barnar da take cikin wannan ba karama ba ce. Kuma ta duk da ta yi wannan tana cikin fushin Allah, kuma duk mijin da ya bar matarsa cikin wannan shi ma yana cikin fushin Allah. Duk iyayen da suka bar ƴaƴansu suna da iko akan ta yi wannan, su ma suna cikin fushin Allah. Saboda haka duk matar da ta yi wannan ta sani cewa Ubangiji subhanahu wata'ala yana fushi da ita har sai ranar da ta dawo ga mijinta. Shi ma mijin da ya kyala matarsa ko don wani abu da take aiko masa, ya yarda cewa ta je can ta zama koma menene, shi da ya karɓi wani abu na duniya, to ba sani shi ma wannan yana cikin waɗanda Annabi ya ce ba za su shiga aljanna ba. Annabi ya zana waɗanda ba su shiga aljanna ba, a cikin su ya ce ad-dayyuth, da wanda yake mai mara kishin matarsa. Annabi ce mutane uku ba su shiga aljanna ba: wanda ya shaƙu da giya, kullum a buge yake, mudminul khamr, da kuma aqul liwalidai, wanda baya kyautata wa iyayensa ko kaɗan, sannan kuma da wanda yake at youth, wanda bai kishin matarsa, komai ma ta je ta yi, ko ina ma ta tafi, ba abin da ya dame shi, shi ma harkar gabansa yake. Wannan Annabi ya ce ba shi ba aljanna. To kaga ya zanto shi ya yadda ta tafi, ko ma ba da yadda ta tafi, yayi shiru ya ƙyale ta a haka tana matarsa, to wannan babu shakka in ya yadda ya mutu a haka ba tare da ya ɗauki wani mataki ba, to shi ma yana cikin haɗari, ballantana kuma ita da take tsundum cikin wannan aiki.
Sai wannan yake cewa malami, ne hukuncin karanta sura iri ɗaya, misali Suratul Ikhlas, a raka'a ta farko da ta biyu yayin gabatar da sallar farilla ko ta nafila?
Galibi aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mafi abin da aka fi sani shine yana bambanta tsakanin raka'a surar da yake karanta a raka'a ta farko da wacce zai karanta a raka'a ta biyu. Wannan shine abin da aka sani na galibin aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zaka wasu daga cikin malamai suke lissafa wannan cikin makaruhai, cewa makaruhi ne a sallah sai ya maimaita sura ɗaya a cikin sallah. To amma akwai hadisi a cikin Sunan Abi Dawud, kuma hadisi ne wanda yake tabbatacce, daga rajulun min Juhaina, yake cewa ya yi sallar asuba tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya karanta iza zulzilatil ardu zilzalaha a raka'ar farko. A raka'a ta biyu ma sai karanta iza zulzilatil, afwan, eh na'am, a raka'a ta biyu ma sai karanta iza zulzilatil ardu zilzalaha. Sai ke cewa ban sani ba wani abu ne mantawa yayi ko a'a yayi yana sani. Shi sahabin yake cewa ban sani ba mantawa yayi cewa ita ya karanta, da ya tashi sake raka'a ta biyu sake mai ko a'a yayi haka ne yana sani. To shi ne malamai suke cewa asali in Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi abu ko babu wani abin da yake nuna mantuwa, to.
Shine abin yayi shi ne dan a fahimci ya halatta. To wani hadisi yana ture waccan magana ta makaruhi ne, tunda har ya tabbata cikin aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa yayi kuma a sallar asuba, ba sallar nafila ba, sallar asuba, sallar ta farilla, yana cewa babu laifi. Amma dai mafi yawa aikinsa shine maimaitawar. Amma da mutum yayi wata rana, kasancewar shi wani sahabi har yana tantama, dan ya nuna ba haka ya saba ji ba, shi yasa har wannan karin yake tantama, to mantawa yayi. To shine al'aslu, shine in Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi abu kuma babu wata karina, ba wata alama da take nuna cewa yayi shi da mantuwa, to al'aslu shine da gangan yayi, yayi haka ne littashri lil uswa, ai koyi da shi. Haka babu laifi dan mutum yayi wannan, amma kai ya zanto haka yake koyaushe, ce koyaushe zai sallah da qul huwallahu, zai raka'a farko qul huwallahu, raka'a ta biyu. In yayi haka kuma ya zo da wani abin da ba shi Annabi yayi ba.
To shi kuma da ya ce yana son ƙarin bayani akan sallolin da ya kamata a tsawaita da kuma sallolin da ya kamata a gajarta.
Sallolin da ake tsawaita ka sallar asubahi, Nabi sallallahu alaihi wasallam kan tsawaita sallar asubahi, kan karanta daga aya 60 zuwa 100, min 60 ila 100. Sannan akwai cikin sallolin da ake tsawaita sallah, akwai sallah azhar, rak'o'i biyu na farko ana dan tsawaita su, sahabbai sukan yi tafiya ma su je wata unguwa mai nisa su dawo, Annabi na raka'a farko. Hakanan rak'o'i biyu na la'asar, amma ba su kai tsawon na azhar ba. Sai kuma mai biyu ba, sai kuma sallar ita sallar magriba akan takaita karatunta, sai kuma sallar isha'i wanda ita ma rak'o'i biyu akan dan ja su amma ba sosai ba.
To sai tambayarsa ta biyu yake cewa hukuncin limamin da ko da yaushe yake tsawaita sallah, alhali kuma akwai masu rauni da suke bin sa sallar. Ya ce idan mamu ya faɗa wasu wasi sakamakon tsawaita sallar nan, shin limamin yana da laifi?
To baya dacewa limami ya wuce iyaka wajen tsawaita sallah. Yana daga cikin hikima ta limanci, ko yana daga cikin ladubban limanci, mutum ya san suwa yake wa sallah, suwa yake wa sallah, wanda yake wa sallah yake wa sa'anninsa sallah, tafiya suka yi da sa'anninsa, abokansa lafiyayyu ƙarfafa, da ya sha bamban da wanda yake sallah a unguwa da dattawa ne tsofaffi masu shekaru. Wanda yake yin sallah ga maza da mata ya sha bamban da wanda maza ne kawai suke bin sallah. Mata suna larura da maza ba su da ita, wata na goyo, wata na shayarwa, bar ɗaya tana sallah, tana sallar nan za ta iya jin yaro ya fashe da kuka da sauransu. Hawa da yake sallah a gurin da mutane ya same su cikin wasu ayyuka ya ja su sallah, ya sha bamban da wanda suke sallah a cikin mutanen da itikafi misali suke damun sun zo sun tsare kansu don ibada. Don haka kula la'akari da mutane da kake wa sallah da yanayin da suke ciki abu ne mai kyau. Shi yasa lokacin da Mu'adh ibn Jabal ya ja mutanensa sallah, ya karanto suratul, ya ɗauko suratul Baqara, wani matashi yana ya bi shi sallah, da ya ji haka sai ya janye jiki ya koma baya ya sallarsa. Ya je ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya ji an fara surutu ana cewa koma munafiki ne yaron nan, an fara sallah ya janye jiki ya je ya tashi, ya je kai kuka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya sa aka kirawo Mu'adh ibn Jabal. Shi wannan yaro ya bar makiyayi ne, ya bar dabbobinsa, yana tunanin halin da za su shiga. Haka ya shiga sallah an ɗauko bakara, kaga ba ranar ruku'u, kaga an daɗe ba yi ruku'u ba, kaga sai ya je sallah, sai ya je ga bukatarsa. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam aka kira Mu'adh ibn Jabal ya masa faɗa. Mu'adh ibn Jabal lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam matashi ne, dan shi bai tsawon shekaru ba ma, matashi ne, yaro ne matashi ne sosai. Saboda zai iya nannago sura mai tsawo, zai ga shi zai iya, to zai manta cewa a bayansa watakila akwai masu rauni ba, akwai marasa lafiya, akwai masu buƙata. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirawo shi yayi ta masa fada, ya ce afattanun anta ya Mu'adh, fattanun anta ya Mu'adh, ce fitinanne ne kai, fitinanne ne kai. Nabi ya tsananta masa a fada, yake cewa idan kana wa mutane sallah a bayanka ka sani cewa akai a bayanka akwai ad-da'if, akwai al-marid, akwai azal haja, akwai mai rauni tsoho, akwai mara lafiya, watakila ya dage ne ya dan daure ya fito. Musamman wancan lokaci, lokacin sahabbai, za ka ga mutum ko bai da lafiya baya barin sallar jam'i, sai a Yiwo masa taula-taula haka za a ɗauka shi a kawo shi ya shiga sahu. To akwai mara lafiya, akwai kuma wanda yake cikin wata buƙata, wani abu ya yanke saboda girman sallah ya bari ya taho. Daɗewa kana jansa sallah ɗin nan zai sa masa wasu wasi da tunanin ko mai abin nan yake ciki. To annabi ya hana shi, ya ce in kana mutane sallah ka karanta musu wadduha wal laili idza yaghsha. Ya ba shi surori daga cikin waɗanda ake kira qisarul mufassal, ya ce ka karanta waɗannan sun isa. To wannan shine fiqihun yi wa mutane limanci, ba kamar yadda za ga wasu sallar magariba ce amma sai ya ɗauko Ali Imran ko ya nannago cikin wata tso ga sura ɗan gajejjeru da zai karanta ya ruku'u, mutane su yi sallah cikin nutsuwa, sai ya ɗauko doguwar sura kuma ya datse ta, shi bai karance surar duka ba, shi kuma bai ɗauko wacce zai karance ba, wanda shi ba wannan ya saba wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Galibi sunnar Annabi yakan karance sura ne complete. To in ka ɗauko Bakara, ka ɗauko Ali Imran, ka ɗauko suratul Ma'ida ko Al'am, yaushe za ka karance ta a cikin magariba? Ba za ka yi karance ta ba. Saboda ka baya daga cikin abin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan shiga sallah da niyyar ya tsawaita, sai ya ji kukan yaro, sai ya gajarta sallah saboda tausayawa mahaifiyarsa wani hali za ta shiga. Don haka idan ya zanto mutum yana yin wannan, yakan iya jawowa ma mutane su riƙa gujewa sallar jam'i din. In ya zanto nan ne masallacin ba inda za su je. Akwai wanda ya zo ya kokawa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya Rasulullah, wane yana sawa ina rasa sallah saboda tsawaitawa da yake. Malamai suka ce kaga a nan ba yana nufin cewa ya je masallar an yi tsawo, in an tsawaita karatu ai shine zai sa ka samu sallah. Mutumin da ya tashi bai yi alwala ba an tada iqama, sai liman ya ja doguwar sura, kaga shine har zai shiga ban daki alwala zai sa. To suka ce yana sa shi yana rasa sallah, ma'ana yana kin fitowa saboda in ya ji muryarsa, da ya ji muryarsa shine yake sa jan sallah, ce to wannan in naje wahala zan sha, sai ki fitowa. Ce kaga yana ja min ina rasa sallah. To shine Annabi shi ma ya ja masa kunne ya ce ka daina yin haka. In ka ɗayan ku yana sallah da mutane to ya takaita. Ya ce in kana sallah kai kaɗai ka tsawaita yadda kake so. To yanzu mutane akasi, in mutum shi kaɗai ke sallah sai ya ta mutuwa, amma da an ba shi limanci kuma shi kenan sai ya ja abin nan linzami ya su kwana. To wannan ba haka ya dace ba.
To tambayar ta gaba yake cewa idan limami ya tsawaita irin wannan hali sai Imamu kuma ya gaji sakamakon rawan tsufa ko gajiya, shin zai iya yankewa ko ya zauna?
To ai shine yanzu an sassa fito, ya je ba zai iya ba sai ya zauna. Ba zai iya tsayuwa ba ne sai ya zauna. In kuma ya yanke ya je ya tashi, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zargi wannan matashi cewa me yasa ka yanke sallar ka ba, yana ma matashi, bai ce da shi haka ba, sai ya zargi shi mai tsawaita sallar.
Tuma Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraron mu da kallon mu duka duka da wannan muka ka ƙarshen shirin a wannan lokaci, sai dai kuma za ku iya aiko mana da sakonnin tambayoyin ku ta cikin wannan shiri ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455 ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma.